Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Wannan ya ce assalamu alaikum dokta, Allah ya ƙara ma imani, lafiya da fikihu, amin. Ce ina da waɗansu halaye marasa kyau, wasu ma a cikin alamomin munafunci ne. Nayi na yi na daina, na kasa har yanzu. Don Allah a yi min addu'a tare da 'yan uwa. Allah ya yi min, ya shirye ni na daina har abada. Na gode. Kin wannan halaye da kake alama ce ta imani, domin duk wanda a kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarratu hasanatuhu wa sa'atu sayyi'atuhu fa huwa mu'min. Duk wanda kyawawan ayyukansa suke faranta masa kuma miyagun ayyukansa suke bakanta masa, suke bata masa rai, to wannan mumini ne. Saboda haka kai tawassuli da imaninka kan Allah Maɗaukakin sarki ya raba ka da miyagun ayyuka din. Kuma ka yi ka rinka binciken kanka akan wato abubuwa musamman na haƙƙin mutane da alaƙa da iyaye da alaƙa da 'yan uwa. Kai ƙoƙari ka gabatar da wannan wajen gyarawa, don wani lokaci fitina tana zuwa ma mutum na aiki, na wato aikin sabo da a tuba yake ta'azzara a gare shi sanadiyar wato shiga haƙƙin bayin, shiga haƙƙin bayin Allah, musamman haƙƙin iyaye da haƙƙin 'yan uwa. Saboda ka binciki kanka akan wannan, sannan kuma ka yawaita kyawawan ayyuka ko yaushe wato kake yi, ko yaushe abubuwan da kake yi waɗanda suke marasa kyau ɗin, ka rinka biyar da su da kyawawan ayyuka. Domin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya ga Abu Dharr da kuma ma a wata riwayar ga Mu'adh ibn Jabal, wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, ka biyar da mummunan aikin da kai da kyakkyawa, sai kyakkyawan sai ya shafe shi. Musamman a cikin kyakkyawan kyautata ma iyaye. Idan kaga irin abin da kake yi din, kai wani abin Allah ya sa iyayenka suna da rai, abin da zai je ka, abin da zaka je ka faranta musu, faranta musu rai yana sanya ka samu wato yardar Allah jalla wa'ala, sai ga albarkar yardarsa Allah ya yi maka wannan. Amma kamar yadda ka nema addu'a, domin taimakon Allah shine yafi komai a wajen sanya mutum, a wajen sanya mutum ya yi istiqama a tafarkin Allah kuma ya bauta ma Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai bauta ma kuma taimakon ka muke nema, sai da taimakon Allah zaka bauta ma Allah, sai da taimakon Allah. Saboda haka muna roƙa maka, muna roƙa maka mu Allah, Allah maɗaukaki sarki ya taimake mu wajen istiqama akan tafarkinsa da barin sabo gare shi. Sannan amin. Wannan ya ce assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Alhamdulillah, yana lafiya. Ya ce wannan ni ne nake da customer a yankin Kiristoci, yake sayan kaya na memory card, sukan yi amfani da shi wajen da'awa ta Kiristanci. Ya halatta na ci gaba da siyar masa? Allah ya kara mana lafiya. Idan ka san ya zo sai coci ne domin wannan da'awar shine kadai ba za ka sai masa ba. Amma in ba haka ba, in ya saya, ai watakila zai saya ne domin wani amfani wanda yake ba nasa ba. Irin wayannan abubuwa wato kamar ka ce ne za ka yi, kamar mutum ne ya yi noman dawa ya ce ba zai kai kasuwar Dawanau ya sayar ba. Saboda kasuwar Dawanau Kiristoci suna a masu brewery zuwa dilo ke kai dawa gidan giya suna zuwa su saya. Saboda haka watakila dawarka za ta tike a gidan giya, saboda haka ka ce ba za ka yi noman dawa ba, ko kuma in kai noman dawa ba za ka sai ka buca in mutum zo sai ka ce ka rantse da la ilaha illallah cewa ba za ka yi giya da ita ba. Ba wani ne faɗi wannan. Shi yasa suke faɗa a cikin almasalihul mursala, babu daga cikin malamai da ya ce a daina noman inibi saboda ana amfani da inibi wajen giya. To saboda to wannan barnar sai a daina noman inibi, ba wanda ya ce wannan. Saboda haka kamar irin wannan abin da yake yana da amfani na daidai da amfani wanda yake ba na daidai ba, ya halatta kai ciniki da shi. Ba za ka haramta ma kanka ciniki ba sai wanda ya zo kasancewar ya zo ne ya saye shi domin ya yi wannan amfanin da shi. Ya zo ne ya saye shi domin ya yi wannan amfanin da shi, to shine za ka ki sayar masa. Amma wannan in ba haka ba, al'asul shine wannan abin ya halatta a yi cinikinsa, sai ka yi cinikinsa. To sannan wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allah ya kawo malam imani da ikhlas. Malam, na kasance shekara 18, amma wallahi malam sha'awa ce take damuna wajen kullum sai na yi mafarki. Kuma wallahi duk yayin da na ga budurwa sai in ji ina santa. Malam, dan Allah a bani shawara, na gode, Allah ya mai da malam gida lafiya. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiyarsa ga samari, wato halin samartaka hali ne na galabar sha'awa. Saboda haka sai an yi yaƙi da zuci, sai an yaƙi da zuci, kai yaƙi da zuciyarka, kuma Allah ya taimake ka. Kuma ka rinka yawan addu'a, kamar yadda aka ruwaito wani saurayi ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, ka bani izini na yi zina. Ya ce, kana da mahaifiya? Ya ce eh. Ya ce, za ka so a yi zina da ita? Ya ce a'a. Kana da ‘yar uwa? Ya ce eh. Za ka so a yi zina da ita? Ya ce a'a. Sai ce, to duk wanda za ka yi zina da ita watakila ‘yar uwa wani ce ko mahaifiyar wani. Sannan yadda kikirjinsa ya ce, Allahumma ighfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farja. Allah ka gafarta zunubansa, ka tsarkake zuciyarsa, ka tsare farjinsa. To kai ma ka rinka wannan addu'a, Allahumma ighfir dhanbi wa tahhir qalbi wa hassin farji. Wato Allah ka tsarkake zuciyata, Allah ka gafarta zunubaina, ka tsarkake zuciyata, kuma ka tsare wato ka tsare sha'awata. Kuma kamar nasihar wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi samari shine yawan azumi. Ka mutum Allah ya huwace masa yanda zai yi aure. Ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda duk yake da ikon riƙe iyali to ya aure, ya aure. To yanzu dan shekara 18 sha'anin aure kan garari ne, tunda yaushe ma ya samu abin da zai riƙe kansa, balantana ya riƙe wata. Shi kansa watakila dan soro aka bashi da dan kullum sai an sa masa kwanan abincinsa. Saboda haka kaga dole sai yayi ƙoƙari. To amma gaskiya kuma wannan fa shine yake wajabta mana abin da wato a tsarin musulunci ya nuna cewa yaro daga ya balaga ake koya masa sana'a yanda zai nemi nasa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Yace ai kuma wato marayu waɗanda suke ƙarƙashin ku jarabawa kan yadda za su yi tasarrufi da dukiya. To wannan jarabawar shine malamai suka ce wannan ya nuna kan cewa yaro yayin da ya zo balaga lallai a koya masa yadda zai sarrafa dukiya, lallai a koya masa sana'a wanda da ita zai iya riƙe kansa. Kun ga shi yasa yawa yawan fuqaha me suke cewa dangane da haƙƙin kula da ɗa namiji renonsa, yaushe ya suka ce zai tike? Daga ya balaga. Saboda daga ya balaga za a ce lakum dinukum waliyadi, kama hanyar ka. To amma yanzu zamani ne ya canza, yaro fa da ya balaga ba dan JS fa kenan. Yanzu dan JS uba in ya ce ba zai kula shi ba, ai ya shiga duniya. To amma haka ya kamata, wannan shine tsarin musulunci. Saboda dayin da ya ce zuwa wannan lokacin ne uba zai kula da ɗa, to ai kuma ya masa tanadi. Domin musulunci addini ne mai hikima, ba zai ce ta kula da wanda yake buƙatar kula da shi ba bayan bai masa tanadi ba. To mu sai mu ɗauki janibi mu kyala wani janibi. Wani uban sai ya ce to ai shikenan dama ya an ce zuwa balaga ne, tunda ka balaga shikenan kama hanya. Amma bai yi komai domin ya sanya ma ɗan abin da zai tsaya a kafarsa ba, bai koya masa sana'a ba. To ya kake so ya yi? So kake ya je ya zamanto ya shiga cikin abin nan, ya shiga cikin yan kidnapping? Allah ya sauke. Saboda haka wani na ɗaya daga cikin abin da ya wajaba ya afuwan na yi istitradi, amma abu ne wanda yake yana da muhimmanci mu sa shi a cikin ranmu domin mu gyara al'ummarmu, mu kula da sha'anin ba ma yara ilimin sana'a, wanda tun suna yara lokacin da suna balaga zai zamanto kan cewa a shirye suke su iya kula da kansu, wanda har shi ne zai sa ya zamanto kan cewa sun yi aure ɗin da wuri, tunda suna da abin da za su iya riƙe kansu, tunda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kenan, wanda yake da ikon riƙe iyali ya yi aure. Domin ana samun waɗanda suke da wannan ƙarancin shekaru yanzu, kamar tsakanin Amr bin al-As da ɗansa Abdullahi bin Amr bin al-As shekara 13. Yana shekara 13 ya haifi ɗansa na fari. Yana ɗan shekara 13 ya haifi ɗansa na fari. Saboda haka bambancin shekaru tsakanin shekara 13. Kaga wannan sai a ɗauka kamar tatsuniya ne, amma kuma haka yake ɗin, saboda a irin tsarin al'ummar kenan. To mu ya kamata mu canja tsarin al'ummar mu yanda zai zamanto kan cewar ana kula da a samun ma da yara abin da za su. Kuma a nan ina so in janyo hankalin iyaye bayan yin wannan, lallai iyaye wato su kula da halin da 'ya'yansu suke ciki. Waɗansu yaran suna da abin da za su iya riƙe kansu, suna da abin da za su iya kula da kansu, amma iyayen sai su ce wai ba za su yi aure ba, wai sun yi ƙanƙanta, sun yi ƙanƙantar aure. To ba ka so ne kai jikoki? Ka kai kai jika, inda ka samu ɗa wanda yake ya kai ya aure, ka kai kai jika. Kuma idan ka hana shi aure bayan yana da iko riƙe iyali, ka bijirar da shi da fitina ne, ka bijirar da shi zuwa ga shiga mummunan hanya. Allah ya sifanta zina da cewa wasa a sabila, ta mugusta a hanya, ta mugusta a hanya. Wanda ya shiga hanyar sai ka ga sai wanda Allah ya tsirar sannan zai samu ya juyo ya samu tuba. Saboda haka lalle a taimaka ma yara akan abin da zai sa su tsare, wato su tsare al'aurarsu. Allah Maɗaukakin sarki ya yassare ma wannan ɗan uwa da ya wannan addu'a, Allah ya bashi ikon kame kansa. Kuma wannan addu'a da ta yi da sallallahu alaihi wasallam ya koya ya yi ma wannan saurayi, addu'a ce da za mu yi musamman samari, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu kariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man yasta'afif yu'iffahu Allah, wanda duk ya nemi kamewa to Allah zai bashi kamewa. Daga cikin addu'o'insa sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ina roƙonka wato shiriya da tsoron Allah da kamewa. Al-afaf shine kamewa daga zina, wal ghina da wadata. Allah ka ba mu.
Aramma ma za mu yi ma.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai uwanmu Alhaji Abubakar Madaki wanda Allah ya masa rasuwa jiya. Yaushe muna sallah da shi a can gefen yake zama. Ya rasu jiya wajen sallar la'asar. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi aljanna maɗaukakiya, Allah ya kula da bayansa, Allah ya kula da bayansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafa zunubansa, Allah ka haskaka kabarinsa, Allah ka zamanto gatansa a cikin kabarinsa, Allah ka yaye masa kewar kabari, Allah ka karɓe shi a cikin salihan bayi. Sannan akwai ɗan wa Alhaji Sunusu Munguno, shi ma makwabcin wannan masallaci ne, ba shi da lafiya, yana Ingila yana jinya. Muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, Allah ya inganta masa lafiya, Allah ya gaggauta masa waraka. Akwai wata baiwar Allah da aka yi mata aiki, bayan aikin ba a yi aikin ba, an yi mata addu'a za a yi mata aiki amma ba a yi aikin ba. Muna roƙon Allah ya ba ta lafiya. Sannan har an sallame, to Allah ya inganta mata lafiyarta. Akwai Alhaji Abdulkadir injiniya, shi ma mahaifiyarsa za a yi mata aiki a gobe. Allah maɗaukin sarki ya sa a yi aiki cikin nasara, kuma Allah ya sa ya roƙi sanarka ta lafiya. Sannan akwai har abokiyar zaman mahaifiyarsa, muna ga kuma ta. Akwai bawan Allah, matar ɗan uwansa za a yi mata aiki in Allah ya kai mu gobe. Shi ma muna roƙon Allah ya sa a dace da wannan aiki da lafiya. Sannan akwai wani mazanci, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare masa haƙƙinsa. Allah lafiya da zaman lafiya. Allah ka yaye mana tsanani da ke cikin wannan al'umma. Allah ka shi tashin hankali da ke cikin wannan al'umma, Allah ka yaye mana. Allah waɗannan masu tayar da hankali da garkuwa da mutane da wanda suke ɗauni jefa razani da sace-sace a cikin al'ummomi, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ije mana shi. Akwai wani da suka mutu a jihar Zamfara, sun tafi da waɗansu daga cikin 'yan uwan waɗanda muke karatu wannan majalisi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ƙwaro su. Allah ya ije wannan fitina, Allah ya mana waɗannan ba Allah ma waɗannan zalai, Allah da rundunonin kasu, Allah ya da kusa da ƙarfin su. Allah dukkan wanda yake taimakon su, Allah ka ba, Allah ka taɓa da shi. Dukkan wanda yake kariya, Allah ka yaye, Allah raba su da wannan kariya. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Jami'an tsaro waɗanda suke ƙoƙarin yaƙi dan ciwon tashin hankali, Allah ka basara, Allah ka ba hikima da basira wajen tabbatar da tsaro a wannan ƙasa. Aka taimaki shugabanninmu, Allah.
ka yi musu jagoranci akan kyakkyawan mulki. Allah ka taimaki, Allah muna roƙon ka taimaki shugabanninmu kan kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da yalwata hanyoyin arziki. Akwai an rama mai naman baki Malam Sa'id, roƙon Allah maka sarki ya bashi lafiya. Allah ya yaye masa larurar da take tare shi, dukkan larura take tare mu tafi Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu ingantacciyar lafiya. Allah ka sanya mu a cikin salihan bayinka. Allah ka sanya mu a cikin a'immatul muttaqin, ka sanya mu a cikin al'ulama amilin. Allah ka amfane mu da abin da muke karatu sanan littafin. Allah ka sa albarkaci, Allah ka bi albarkan karatu da muke ya rabbal Allah, addu'o'in da muke da wanda muka bayyana da wanda bayin ka sai yanda ake cikin kamar yanda kai alƙawar cewa na majalisi irin wannan, Allah ka karɓo wayannan addu'o'i, Allah ka karɓa, Allah ka ba da ake buƙata, dukkan wani alkhairi da bayin ka salai ke gare Allah ka ba ki tasiri, dukkan wani sharri bayin salai suke neman tsari da Allah ka ije mana, dukkan alkhairi manzon ka sallallahu alaihi wasallam ya kada gare ka Allah ka ba mu, dukkan sharri da manzon ka sallallahu alaihi wasallam ya nemi daga shi Allah ka tsare. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na'am, ahsan. Wai wannan hadisin na jiran sallah wanda ya zo na Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda zai zauna yana jiran sallah amma sai je ya samu wani suna hira, ko kuma ya ɗauki waya yana ta dubbawa, yana ta karanta abubuwa, ko yana ta waya ma da wayarsa. To wannan zai shiga cikin hadisin ko ba zai shiga ba? Idan kuka lura, ba a ƙayyade da zaman jiran sallan da cewa mutum yana zikiri ba. Kawai ka zauna kana jiran sallah, ko in kana zikiri wannan wani abu ne ƙari, amma ka zauna kana jiran sallar shine zai baka wannan ladan, shine zai baka wannan alkhairi. Saboda haka kar ka ga wani ya zauna yana jiran sallah don yana riƙe da waya ko don suna hira, ka ce a ai ba zai samu wannan ladan ba. A'a. Kuma abin nan, Ibn Rajab radiyallahu rahmatullahi alai yayi tambihi akan wannan, cewa ba a ƙayyade da cewa yana ambaton Allah ba. Domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Jabir ibn Samura, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi sallar asuba sai ya zauna, kamar a riwayar Abu Dawud ma, sai ya yi harɗe a majalisinsa har sai rana ta fito kyakkyawa da kyan haskenta, yana zaune. Ya ce sahabbansa su kuma suna zaune suna hira akan rayuwarsu ta jahiliya, suna dariya, shi ko sai ya rinka murmushi sallallahu alaihi wasallam. Ba yi musu raddi ba, ba yi musu raddi ba. Saboda haka kaga kuma a wannan zaman da suka yi suna cikin salatin mala'iku, suna cikin salatin mala'iku. Saboda haka shine Ibn Hajar ya ɗauka daga wannan cewa ba sharaɗi ba ne in ka zauna kana jiran sallah sai ka zauna a cikin zikiri ko karatun Alkur'ani. Taba'an ka zauna kana zikiri ko karatun Alkur'ani ko karatun ilimi yafi, dan ya zama to nurun ala nur, haske akan haske. Amma in baka yi ba, shi kansa niyyar cewa ka zauna ba abin da ya hana ka ka tashi ka tafi, ba abin da ya hana ka ka tashi ka koma gida illa jiran sallah, to za ka samu wannan alheri. Na'am. Limamin da idan yayi sallah zai juya, wannan juyawar da zai yi ya bar wajen sallarsa. Eh? Wato Ibn Rajab ya kawo wannan dan yayi hujja da cewar abin da ake nufi da wajen sallar masallaci ne baki ɗaya, ba wai inda yayi sallar ba. Yace domin Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi sallah baya zama a inda yayi sallar, yana juyowa ya fuskanci sahabbansa. Saboda haka wannan inda ya zauna din, shi a wajen Ibn Rajab, wato a juyawar da yayi ya bar wajen zamansa, amma a zahir bai ci bar wajen zamansa ba, canja jihar zaman yayi, juyowa yake ya fuskanci sahabbai. Saboda kana nan a wannan wajen nasa, ko tashi baya yi. Saboda haka a zahir wannan juyowar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma limamai su ma suke yi daga baya.
ba tashi ne daga wajen da suka yi sallah ba, ba tashi ne daga wajen da suka yi sallah ba, don har yanzu nan za a kira sa majalisin liman. Majalisin liman. Abin da ya sa, kamar yadda za mu gani, hikimar da ya sa ba a so liman ya zauna a hai'arsa bayan ya yi sallama, saboda kada wanda suke shigowa su rudu su ɗauka har yanzu sallah ake. Idan liman aka yi sallama ya zauna yana kallon ƙibla abinsa, in waɗansu suka shigo sai su ɗauka har yanzu sallah ake, sai su ma kawai su zo su zauna su jira a ce assalamu alaikum, ko su jira su ce a ce Allahu akbar. To kaga babu hikima a cikin wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai yayi sallah baya tsayawa a halin da yake illa miqdarin yayi istighfarin nan guda uku. Amma hatta Allahumma anta salamu minka salam sai idan ya juyo yake yin ta. Na'am. Suna su na wannan karatun ne fa. Na'am, Marwan.
Ka fassara salati tafiyar fassarar, ya za mu fassara na hadisin Abu Aufa?
Allahumma salli ala Abi Aufa. Ali Abi Aufa, eh.
Shi ma a matsayin addu'a ne.
Wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa in ya karɓi zakka wa salli alaihim, kai musu salati. Kuma aka kawo masa kamar alu Abu Aufa, a suka kawo sadaka sai ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa, Allah ka yi salati a gare su. Wannan salatin addu'a ce, ma'ana wato Allah ka ba su daraja, ka ambace su a wajenka irin ambatan da ya dace da matsayinsu, kamar yadda ake salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda haka wannan salatin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shine ya sifanta shi da cewar Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Kamar yadda salatin da mala'iku suka yi wajen mai giran sallah shine sai Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Kowanne daga cikin su salati ne, bi ma'ana addu'a ce, sai dai addu'ar da abin da aka yi daban ce. Ta Annabi sallallahu alaihi wasallam neman salatin Allah ga wanda ya ba da sadaka. Salatin Allah ga wanda ya ba da sadaka, salatin Allah ma'anarsa shine kamar yadda Abul Aliya ya ce, wato Allah ya ambaci mutum, ya yi masa rahama da ta dace da matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, da matsayinsa. Shine ma'anar salatin Allah a gare shi. Na'am. Na'am, Ridwan.
Wanda Allah ya kaddara gidansa a kusa da masallaci ba shi da nisan ganewa. Shigo masallaci da wuri ya samu addu'o'in mala'iku ya fi ko ya zagaya inda ya samu.
Wai wanda yake gidansa kusa da masallaci ne. Wanda yake gidansa kusa da masallaci ne, ya shigo masallaci da wuri ya zauna ya samu addu'ar mala'iku shine ya fi, koko ya je ya zaga ya biyo ta nisan hanya ya shigo don ya samu yawan taki? Wanne ne ya fi? Eh? Wanne ne ya fi? To, wato kada a ɗauki wannan a je a sa mutane su rinka shan wahala ta ba gaira ba dalili ba. Amma babu laifi in gaskiya idan mutum ya tsaya ya duba cewa shi mutum idan ya fito daga cikin gida zai tafi sallah, tun ya riga ya shiga cikin sallah ko bai je masallaci ba, ko bai je masallaci ba. Dan kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira, idan mutum ya fita daga cikin gidansa fa huwa fi sala, yana cikin sallah. To tunda ko yana cikin sallah, kaga in ya zo ya zauna a masallaci yana jiran sallah, ai shi ma yana cikin sallah. Nan tunda kuma an ce yana cikin sallah ga kuma yawan tattaki, sai ga wanne ne ya fi lada? To wannan dai a ƙyale mutum ya yi makansa ijtihadi ya duba.
Akan sallar ko ta farilla ko ta nafila.
Eh.
Kowace hadisi ake cewa ko ta farilla.
A'a, wanda ya fita sallah ma'ana sallar farilla.
Ina nufin zama a masallaci.
Zama a masallaci yana jiran sallah, ana nufin yana jiran sallar farilla, ba yana jiran sallar nafila ba. A Hassan, ba jiran sallar nafila ba ko tarawih, yana jiran sallar farilla. A Hassan, wato zama a masallaci don jiran sallah, sallar da ake nufi sallar farilla, don ita ce sallar da ake zuwa a jira ta a masallaci. Sallar nafila kuwa ai kowa yana yin sallarsa da kansa ne, babu zancen a ce za a jira ta. Na'am, to bari mu karanta tambayoyin da 'yan uwa suka rubuto. Wannan ya ce Allah ya ƙara wa dokta lafiya da nisan kwana da kwanciyar hankali da kuma istiqama, amin.
Tambaya ta ita ce, dokta, kamar yadda hadisi ya ce a auri mace mai addini domin ita tafi, to wallahi malam, mace mai addini wahala ce da ita a wannan zamani. A taimaka min da hanyoyin da zan bi domin samunta, a huta lafiya. A gaskiya akwai su masu addini, suna nan kuma suna neman samari masu son masu addini. Suna nan, akwai mata masu addini kuma suna neman masu addini su zo su aure su. Insha Allah in kai da gaskiyar niyya, Allah zai haɗa ka da su, kuma sai ka samu masu addinin maza da mata, sai su haɗa ka da mata masu addini. Saboda inna tuyura ala ashkaliha taqa'u. Wato menene abin da ya kama da wannan karin magana a Hausa ne? Kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi, ko a'a? To wai kowace ƙwarya da abokiyar zamanta. Wato waɗanda suke hanyar su ɗaya za a ga suna tare. Saboda haka mata masu addini sun san mata masu addini, mata masu addini sun san mata masu addini. Ƙawayensu wanda suke haɗuwa da su a wuraren karatu da wuraren ibada su suka sani. Saboda haka insha Allah wannan ba abu ne wanda yake zai gagara ba. A'a, wannan kuma daban ne. Na'am. Sannan wannan ta biyu ya ce, dokta, ina hukuncin wanda yake aiki a banki, sai mutanen da suke ajiye kuɗi sai su ce ya cire musu kuɗin ruwa a cikin kuɗinsu? To malam, ya halatta shi mai aikin bankin ya ci kuɗin? Allah ya haɗa mu da dokta a cikin gidan aljanna ta Firdausu tare da aminci. Amin. Wato shi a ita dukiyar, idan aka baka, kai da kake aiki, aka ce maka ka cire kuɗin ruwa, aka baka wakilci, to al'asul wakili bai kamata wato ya jibinci ɓangare biyu na wakilcin da aka yi ba. Ka zamanto kai wakili ne don ka bayar da kuɗi, kuma ka zamanto kai mai fa'ida da kuɗin ne, ka ce to ni ma ai na cancanta, bar in ba ma kaina. Al'asul wannan ya saba da ka'idar wakala. Ana halatta shi a surori waɗanda suke iyakantattu, shine wanda ake ce ma alwakilu ya tawalla tarafai al'aqd, kamar mutumin da zai aurar da 'yar baffansa kuma ya zamanto shine yake neman auren. Kaga mutumin da yake a wanda suke 'yar mazazar da shi da yarinyar da yake so ya aura, kaga zai iya zamanto waliyinta ko ya bayar da ita, tunda yana daga cikin asibai. To kuma ya zamanto shine mai neman, sai ce to ina neman wance, ni wani a matsayina na mai neman aure, ina neman ƙanwata wance da aure, 'yar baffana, kuma ni a matsayina na waliyinta na ba ma kaina aurenta. Shine alwakilu ya tawalla tarafai al-aqd. To a cikin irin wannan ya halatta, saboda babu tuhuma a ciki, babu tuhuma a ciki. Amma a cikin suwar wanda yake akwai tuhuma, to mutum ya kauce, musamman kuma wajen wato tahallusi da kuɗin ruwa. Abinda fatawan malamai suka ce shine a nemi waɗanda wato koyaushe a yi ƙoƙarin nisantar da shi daga abin da yake gwamutsuwa da ɗan adam. Saboda haka in zai iya yiwuwa kada ya zama abin da za a ci ne ko abin da za a tufata da shi, sai dai abu wanda yake, shi yasa sukan ce a yi wato a yi hanyar ruwa ko a haƙa kwatami ko abin nan a kwashe shadda, irin waɗannan abubuwan za a ga suna faɗa. Wannan ra'ayin waɗansu fuqaha ne, ni duk da yake ni ba na goyon baya a kansu, akan tunda shi alharam la ya ta'adda zimmatayn, haramun ne ga wanda ya ci, amma wanda yake daban shi ba zai kai ya zuwa gare shi ba, shi wannan kuɗi ne halal a gare shi. To ballantana kuma ma koma a bisa kaulin su waɗancan malaman, a hali da ake ciki kamar halin Najeriya da wahala ta yi wahala, tsanani ya yi tsanani, Abin nan, abin da yake fi komai maslaha shine abin da zai tsare rayuwar mutane. Mutane suna yawo su yi ni ba su ci komai ba. Saboda haka a bama mabukata shine yafi bisa aje a ce za a yi musu ko a kwashe musu shadda ko a yi irin wannan abubuwan. Abin da za su ci shine aula, su ci tukuna sannan su je ban ɗakin har a samu abin da za a kwashe din. Saboda haka a cikin irin wannan shine aiki a banki wanda aka ce ya cire kuɗin interest, abin da yake wajibi a gare shi ya ji tsoron Allah, ya samu waɗanda yake suka fi kowa buƙata ya ba su, domin shi akan kansa ya zamanto ya taimaka wajen aikin alkhairi, wajen aikin takawa, ya taimaka ma ɗan uwansa wajen ya tahallusi da dukiya wadda take ta haramu. Yana da aiki ga wanda suke ba su da aiki. Yana da aiki ga wanda suke ba su da aiki, Malam Marwan, wanda su ba su ma da abin da ni da gaskiya hankali na bai kwanta da wannan ba. Kada mutum ka yi in kana in kai haka, wato abin da ya sa shine mai ƙara shine alƙali. Shi zai ce yana shi aka bama ya samo mai buƙata, kuma shi ya hukunci akan kansa akan cewa shi mai buƙata ne.
Wancan hadisin wanda aka ce ya fitar da ya ciyar da wannan, ya ce ai duk garin nan.
A ala afqara minni, wai kun ji da abin da Marwan ya kawo, da Allah an banda rigima irin ta Marwan. Wai wanda ya sadu da iyalinsa cikin Ramadan, kafara ta hau kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi dabino, ya ce ya je ya ciyar, ya ce ya samu wato mutanen gidan da suke fakirai a Madina. Ya ce ya Rasulallah, yanzu zan ba mu wanda ya fi ni talauci ne? Ya ce duk Madina gaba ɗaya ba wanda ya kai ni talauci irina. Ba shi ne hukuncin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ce masa khudhu fa atimhu iyalak, ɗauki ka ciyar da iyalanka. Ai ba shi ya hukuncin ba, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa ikrari. Ka faɗi. To wannan tambayar insha Allah, wannan ya ce wai assalamu alaikum, salatu tasbih wacce aka ce idan mutum ya yi ta Allah yana yafe masa gaba ɗaya abin da ya gabata a rayuwarsa da abin da ya jinkirta ba, ya ingancinta yake a mahanga ta shari'a? An yi saɓani, na sha amsa wannan tambayar. Akwai saɓani tsakanin malamai, amma abin da sau da yawa ni da akan wannan fatawata abin da na rinjayar shine mazhabar, shine ra'ayin wanda suka tafi akan ingancinta, akan cewa ta inganta, kamar yadda yake ra'ayin Ibn Hajar al-Asqalani da Imam Suyuti da Sheikh Nasiruddin al-Albani da kuma wasu su ma daga cikin malamai, bal har an danganta ta zuwa ga Abdullahi ibn Mubarak, ɗaya daga cikin malaman Imam Ahmad kuma almajiran Imam Malik, da shi kansa Imam Ahmad ibn Hanbal, an ruwaito daga wajensa abin da yake nuna kan cewa ya inganta hadisin. Amma waɗansu malamai kuma sun ce da'if ne, sun ma ce ma hadisin ƙarya ne, kamar yadda yake ra'ayin Ibn Taymiyyah da al-Imam Zahabi da Ibn Abdul Hadi, duk sun tafi akan cewa hadisi ne mawdu'i. Amma saboda hukuncin waɗannan kuma abu ne wanda yake na fada'ilul a'mal, ayyuka ne na falala. Allah ta'ala ya ce waf'alul khair, ku aikata alkhairi. Saboda haka babu laifi mutum yayi, kuma al'ada ce ta salihan bayi. Yawa waɗanda suke daga cikin bayi waɗanda suke suna da salaha, suna da yawan ibada, zaka ga sun riƙe ta, suna yin ƙoƙari su yi ta daidai gwargwado. Wallahu ta'ala a'lam. To sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Malam, na kasance ɗan kasuwa kuma ban taɓa fitar da zakka ba sai bana kuɗina ya isa, sai bana kuɗina ya isa nisabin zakka. To malam, idan na lissafa kuɗin ina fitar da yaron shagona na wahalar da ya min, ko kuma sai na fara fitar da zakkar kafin na sallami yaran nawa, kuma ya ake fitar da zakkar dukiya? Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Ai wato ita zakka abin da yake rara ne akan abin da yake dole a kanka. Idan akwai yara da suke maka aiki a cikin shago, sai ka fitar musu da haƙƙinsu.
Haƙƙinsu ya fita. Idan abin da ya saura ya kai nisabi, to shi za ka fitar ma da zakka. To shi kuma nisabin nan canzawa yake yi da farashin gwal, da farashin naira, da farashin dala a kasuwa. Saboda haka a ran da za ka fitar da zakka, lokacin ya kamata ka bincika ka ga nawa ne nisabi. Akwai kun san kalanda da suke yi, kalanda suna fitar da a ran da suka yi lissafin shine nisabi, kuma sai a ce a duk shekara shine nisabi. Ba haka ba ne, su kansu masu kalanda ba haka suke nufi ba. Mafi kusanci shine yanzu wanda wani dan uwanmu Malam Salihu da yake cikin kwamiti din mun saitin yake yi, duk sati zai fitar da kiman nisabi kuma ya yada ta social media, ta WhatsApp da sauransu. Waɗansu da kuɗin suna samu duk sati yake yi. To ko shi ma ba lai ya zamanto shine nisabi ba, saboda yadda farashin yake cancanzawa. A rana ɗaya ma sai kaga a lokaci a cikin mintuna ma sai kaga ya canza. Saboda haka abin da ya kamata ran da ka fita da zakka, babu laifi kai amfani da nisabin da aka faɗa, ya zamanto shine zai baka fikira na cewa shin kuɗin naka sun kusan nisabi ko ba su kusa ba. Kamar yanzu yanda lissafin yake nunawa wannan satin da ya wuce 1,946,000 da yan kai. 1,946,000 da yan kai. Na'am?
Da 900,000.
Eh, haka nace. Har ya kwanaki ya kai da miliyan 2 ma. Kwanaki ya kai miliyan 2. Saboda yadda farashin gwal yake tashi da kuma yadda naira take karyewa akan dala. To kaga in kana da kira cewa kusan 1,950,000 shine nisabi, to ran da ka zo za ka fitar sai ka san abin hakikatan, sai ka tambaya. Za ka iya tambayar malamai, kuma kai kan za ka iya lissafi da kanka. Ta za ka yi lissafi da kanka, shi nisabi ce maka naira 2,000 ne alal misali, to sai ka ce naira 2,000 sau 85.
Yau ga
Na yau? Wai gram 28,000? Kai.
To ga ma alƙasim ahlul zikir ne.
Na'am?
Yau 29 ma.
29,000 shine gram ɗaya. Cap ɗija.
Miliyan 3 kenan da wani abu.
To kun ga sai ya zamanto, to sai ka yi lissafi. Miliyan 200, miliyan dubu, dubu, miliyan biyu, dubu, miliyan biyu da dubu ɗari uku Da tamanin.
da tamanin.
Da 380,000 ko da sittin, da 400,000, da 400,000. To wannan shine nisabi. Wannan ka bi abin da yake, to a gaskiya su waɗanda suke lissafi ba sa bin farashin kasuwar masu sayar da abin da suke bi, suna bin kasuwar duniya ne ta gwal, wanda a kowane sakan akwai app a intanet wanda da wannan app ɗin zai baka farashin gwal a gram, amma a dala zai baka. To in ka samu farashinsa a dala, sai ka mayar da kuɗin nasa daga dala zuwa naira. Ba a yadda Central Bank take ba da naira ba, a'a, a yanda ake sayar da naira, ake sayar da dala a Wafa, domin shine ainihin kimarsa na kasuwa. To in kai wannan, to gaskiya zai baka ƙasa da haka, ba zai kai nasa Alkasim ba. To kuma a cikin nisabi, wanne ya kamata ka ɗauka, wanda zai baka ƙasa ko wanda zai baka sama?
Ƙasa.
Eh?
Ƙasa.
To don dai haka ɗin ne, wato abin da ya sa in dai ya zama to kimar daban ne, to wanda yake kimarsa ta ƙasa shi za ka ɗauka. Don in ka ɗauki kimar ta sama, wato kenan kaga watakila zakka ta hau kanka, amma ka yi hukunci a kanka cewa zakka ba ta hau ba. Yanzu idan alal misali kimar nasu Alkasim shine 2,400,000, in ka je kuma kai lissafi ta kimar farashin gwal ya ce 1,950,000 alal misali. To Kai kuma abin da ka samu na dukiya wanda yake kake ganin zaka da kai lissafi bayan ka fitar da dukkan haƙoƙi miliyan 2 ce. Kaga a wajen sa Alƙasim zaka fitar da zakka? Ba ka fitar ba. Amma a wajen lissafin kasuwar gwal ta duniya zaka fitar da zakka ko? To kaga in ka ɗauki wanda yake sama sai ya zamanto akwai haƙƙi a kanka baka bayar ba, baka yi ihtiyati ba. Saboda haka ka fita ka zamanto cin hanyar salama shine ka ɗauki ƙimar da take ƙasa ta wannan. In dai abin ya wahala a gare ka, ka tambayi malamai sai a yi maka fatawa. Wallahu ta'ala alam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai yan uwa da muke roƙa musu Allah mahalicci akan halin da suke ciki, kan Allah maɗaukakin sarki ya yaye musu ya biya musu bukatunsu. Akwai ɗan uwanmu Alhaji Bello, mahaifiyarsa za a yi mata aiki gobe in Allah ya kai mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya bata lafiya. Allah sa aikin da za a yi ya samu nasara. Akwai wani ɗan uwa wanda yake a ƙoƙari akan wata buƙata tasa, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya bashi biyan buƙata. Akwai wani ɗan uwa wanda yake aboki ne a Madina yake, sirikinsa ba shi da lafiya yana asibiti a kwance, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya.